بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ya wannan annabi mai girma, idan za ku saki iyalinku, wannan magana ce Allah yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa da mu al'umma sa ake, ba da shi ake ba, koya mana ake. Idan mutum zai saki matarsa a halin wato tana cikin idda, tana cikin jini, to kai ya sake ta, ya bari sai ta yi tsarki tukunna, sannan sai ya sake ta, ba sanda take idda ba, sanda take cikin jini ba.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Sannan ku tsoraci Allah a cikin mu'amala da su, kada ku fita su daga gidajensu, kada su ma su fita da kawo kansu, sai dai idan sun zo da aikin alfasha wanda yake abin bayyanawa.
وتلك حدود الله.
Waɗancan ka ababen ambato iyakoki ne na Allah.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Wanda yake ƙoƙarin keta wayannan iyakoki na Allah, sai ne ya zalunci kansa, domin shi zai jawo abin da Allah zai masa azaba da shi.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Gashi nan Allah subhanahu wataala yana nuna mana dai irin darajar mata da kimar da ya ba su a cikin addinin musulunci. Kowa ya san wato gidaje miji da mata, ai gidan namiji ne, mijin ne yake gina gida, matar ta zo ta shiga. Ƙalla ba da kaɗan ne za a ga a ce miji da mata, miji yana zaune a gidan da gidan matan ne. Wannan ba akwai shi, amma ba yawa. Abin da ya fi yawa shine mace ta zo gidan mijinta. To amma tare da cewa gidan mijin nata ne, ga abin da Allah ke faɗa: wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Duk sanda aka yi magana gida a cikin Alkur'ani, za ga Allah gidan matan Allah yake danganta gidan, cewa ke gidansu ne, gidansu ne. Kai mijin ba a ce a gidanka ne, Allah ba ka a gurinsa ba yana ka a gidansu ne su matan, saboda ce shirifi da takrimi Allah yake ba su. Eh, nabi ne na girmamawa. Kuma alhamdulillah sai mu ga ko da mu yanzu Hausawa, al'adar mu ta Hausa, za mu ga har yanzu haka haka abin yake. Yanzu idan ka sami kannan mace, musamman a ce ita kadai ce a gidan, idan aka aike su an ce daga ina ku, sai ai daga gidan wancan muke, ba sa danganta gidan zuwa uban, zuwa mai gidan, gidan wajen mata ake danganta gidan. Eh, kaga wannan shi ai takrimi ne na Ubangiji.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Idan saki ya faru, to kada a ce a kore su su tafi gida sai su yadda, a su zauna a gidan mijin nasu su iddar. Saboda mai? Saboda Allah ya ce baka sani ba ko Allah zai fara da wani lamari bayan wannan, la'alla idan wani zafi ne ko wani fushi ne, fushin ya kau, kuma tunda in sakin na dawa ne kuma sai a daidaita a cigaba da zama.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
An sake su suna ƙarƙashin ikon miji. Duk mace in miji ya sake ta, in dai bata gama wannan idda tata tsarki ukun nan ba, to yana da damar da zai dawo da ita ko da bata yadda ba. In ya ce ya dawo da ita ya kafa shaida, to ta dawo. To idan kuma wato so yake idan a samu wannan daidaita, sai dawo da ita, kada ya bari idda ta ƙare. Eh, idan kuwa ta ƙare din yana so ya sake ta, shikenan a sake su da abin da yake sananne a cikin shari'a, ko kuma a riƙe su da abin da yake sananne a shari'a.
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
Idan mutum wato yana so ya tabbatar da cewa ya dawo da ita din, to ya samu shaida guda biyu: wane wane, ku ne shaida kan cewa matan nan tawa na dawo da ita. In kuma sakin ne, ya ce to ku ne shaida kan cewa ya sake ta.
وأقيموا الشهادة لله.
Zai da shaida saboda Ubangiji.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Wannan ne ake muku wa'azi da shi ga wanda ya kasance na ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Duka wanda yake tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita daga dukkanin takura, ko duniya ko lahira.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Zai arzuta shi ta inda baya tunani.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wanda yake dogaro ga Allah, Allah ne mai ishinsa.
إن الله بالغ أمره.
Wallahi Allah irin yadda da yake so lamarinsa ya kai sai ya kai.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya sanya kowane abu gwargwado.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Wanda suke wato ɗaya haso daga hailan nan tasu, idan daga cikin matayenku, idan kuna kokonto a cikin wannan, to idda su dai watanni da guda 3.
واللائي لم يحضن.
Da kuma waɗanda ba sa haila saboda ƙanƙanta shekarunsu ko kuma saboda girma na shekaru.
وأولاة
Su ma idda su wata 3 ɗin ne dai.
نعم، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن.
حملهن.
Su kuma waɗanda suke ma'abota ciki, matar da ke mai ciki kuma an sake ta, wato iddata shine ta haifi abin da ke cikin cikinta. In ta haifa ɗan da yake cikinta, ko da bayan kwana 5 ne ko bayan sati guda ne, ko a sanda take so ma za ta iya ɗaura aure.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Duk wanda yake tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi cikin lamarinsa.
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Wannan abin ambato lamari ne na Allah da ya saukar da shi a gare ku.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wanda da yake tsoron Allah, Allah zai kankare miyagun ayyukansa, sannan zai girmama ladansa.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Ku zaunar da su matayen da kuka saka, ku zaunar da su inda kuka zauna gwargwadon ikonku. Kar ku yarda ku dinga cutar da su don ku takura a gare su.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
In sun kasance ma'abota ciki ne, to sai ku dinga ciyar da su har sai sun haife abin da yake cikin cikinsu.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
In suka shayar muku, to sai ku ba su ladansu.
وأتمروا بينكم بمعروف.
Ku dinga umartar junanku da abin da yake sananne a shari'ance.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
In kuma kun samu kunci, misalin uba ya ce ba zai ba da abin da ake so ya bayar na ladan ba, ko kuma wata ce ba za ta yi ba, to da sannu za a samu wata uwar da mata shayar da shi.
لينفق ذو سعة من سعته.
Ma'abocin wadata ya ciyar daga wadatar da Allah ya bashi.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wanda kuma Allah ya takura masa arziki, aka ce da shi ya biya abin da zai biya a shayar masa da ɗan da aka haifa masa, to ya bayar daga abin da Allah ya hore masa iya ikonsa.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Allah ma baya kallafa wa kowace rai sai gwargwadon ikonta, ballantana mutum. Kada wata mace ta ɗora wa miji da suka rabu abin shayarwa, ta ɗora masa abin da ta san ba zai iya ba. Kada shi kuma mijin in ta ce ba za ta shayar ba, ya ce ta ƙarfi da yaji sai ta shayar, shi ma kada ya haka.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Sannan Allah zai sanya sauƙi bayan tsanani.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda suke girman kai ga lamarin ubangijinsu da suka ƙi biyayya ga manzannin nasu, sai muka yi musu hisabi, hisabi matsananci.
وعذبناها عذابا نكرا.
Sannan muka yi mata azaba, azaba matsananciya.
فذاقت وبال أمرها.
Ta ɗanɗani kuɗarta.
وكان عاقبة أمرها خسرا.
Ƙarshen lamarinta ya kasance hasara.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Allah ya tanadin azaba matsananciya gare su.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا.
Ya kuma abota hankula, ku ji tsoron Allah, ku duka ba da gaskiya da Ubangiji.
قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Wallahi Allah ya saukar da Alƙur'ani a gare ku.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana karanta ayoyin Allah a gare ku, ababen bayyanawan ma'anoninsu, don ya fidda waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata aiki kyakkyawa, ya fidda su daga cikin dufan kafirci zuwa hasken imani.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Wanda yake ba da gaskiya da Allah yake aikata kyakkyawa, za mu shigar da shi aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, ya kasance masu dawwama cikin ta har abada. Allah ya kyautata lada a gare su.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن.
Allah ne sarkin da ya halicci sammai guda bakwai, sannan kuma ya halicci ƙasai guda bakwai irin misalin yawan samman. Yana saukar da abin da yake na lamarinsa a gare su, misalin wahayi a tsakanin samman da ƙasan.
لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Don ku tabbata cewa lalle Allah mai iko ne kan komai, kuma lalle ilimin Ubangiji ya kewaye da sanin komai.